Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Talata, 1 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442. A kalandar Nasara kuma kamar 13 ga watan 4, 2021. Kamar yadda aka saba a rana irin wannan kusan shekaru 10 da suka wuce, mukan haɗu don tunatar da juna ta hanyar bibiyar ayoyin Allah maɗaukin sarki a cikin littafin Alƙur'ani mai girma, musamman a cikin tafsirin Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an na marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah maɗaukin sarki ya mashi rahama. To kamar yadda muka saba kuma muna amfani da wannan littafi na marigayi Malam Abubakar Muhammad Gumi mai suna Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an, wanda sanannen tafsiri ne, shi muke bi, sai kuma abin da ya sawwaka na abin da za mu ƙaro ko dai daga wasu littafan tafsirin ko kuma cirata daga wannan ayar da muke kanta a cikin tafsirin zuwa ɗauko wata ayar da za ta iya wata taimaka wacce shi malam bai kawo ta ba, don ƙara fito da hukuncin ko kuma bayanin ko ƙara fayyace waɗansu al'amuran ko kuma fito da wasu hukunce-hukunce wanda shi malam bai fito da su ba a nan, ko kuma fito da wani abu da ke nuni ga jalala da buwaya irin ta zancen Allah Maɗaukakin sarki, wanda mai yiwuwa kila malam ya kawo wasu ko kuma a ce bai kawo wasu ba. Duka wannan muna yi da kyakkyawan zaton da fata da sa ran mu dace kuma Allah maɗaukin sarki ya karɓa daga gare mu. Muna fatar Allah ya maɗaukin sarki ya azurta mu da dagewa da kuma dacewa da yin duk abin da ya kamata wanda bayi na gari suke yi a cikin wannan wata mai albarka, wannan wata na ibada. Sannan yadda za mu ko muka fara azumin yau kuma za mu fara wani tafsiri, muna fatar Allah ya azurta mu da kaiwa ga ƙarshen shi da kuma samun dace daga gare shi. To za mu tashi a sura ta 29 wacce ake cewa Suratul Ankabut. Ita wannan sura ta Al-Ankabut sura ce Makkiya, an saukar da ita a Makka. Wasu malamai suna cewa sai ayoyi 11n farko ko 10n farko su ne aka saukar da su a Madina. Manufar cewa an saukar da su a Madina ba a cikin gari ba, inda ake cewa Zulhulaifa, inda alhazan da suka taso daga Madina, wanda 'yan Najeriya da dama a nan suke ɗaura harama, to a wannan wurin a nan aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan ayoyi. Wasu kuma malaman suka ce kai dukkan ta ma dai a Makka aka saukar da ita, da dai sauran maganganu da malamai suka yi, amma galiban za ga su rubuta mata Makkiya, kasancewar akwai aya 10 ko 11, wasu ce aya 2 ko aya 3, wannan ba zai hana ko ya cire ta daga kasancewa cikin surori da aka saukar a Makka ba. Wannan sura ta Al'ankabut tana da ayoyi 69. An mata suna Al'ankabut kamar yadda kalmar ta zo a cikin ita surar za mu zo kanta. Al'ankabut shine gizo-gizo. Kaga Allah na sa sunan sura yadda ya ga dama. Wani zai ce to menene kuma gizo-gizo? An sa alfil, an sa albaqaratu, can giwa, nan kuma saniya, nan kuma ga al'ankabut, an sa annahal, zuma ko kudan zuma, an sa annaml, tururuwa. Duka haka Allah ya ga dama sai ɗauki suna ya sa ma sura, dan haka yake so a kira shi da a kira surar da ita. To haka wannan surar ta samu wannan suna. To da aka sura ce da aka saukar da ita a Makka, tana da ayoyi 69. Babban abin da wannan surar take karantarwa shine annal imana, lallai shi imani, laisa kalimatan tuqalu faqat, ba wani zance ba ne kawai da mutum zai fito ya faɗa. Mutum ya zo ce wani kayi imani, ce na yi imani. Imani ya fi ƙarfin haka. Lokacin da zo ce na yi imani, to shikenan jama'ar da ke gefe su tsaya su ga baki na zai gasgata na yi imanin kamar yadda ya faɗa na yi imanin, shine abin da zai faɗa na masu imani ne.
Gabbai na hannu, kafa, ciki, kunni, ido, harshe da sauransu za su gasgata abin da na faɗa na cewa na yi imani. To shine mala yake cewa annal imana laysa kalimatan tuqalu faqat. Shi imani ba wai magana bace kawai ta fatar baki. A ga to ai dai duk mun yi imani. Ina abin ya fi ƙarfin a zo kawai a faɗa ba, hatta yashabuha al'amalu was-sabr, har sai aiki da haƙuri sun tafi da kalmar ko yadda da cewa an yi imani. Lokacin da mutum ya ce ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, to akwai abin da ake so a ga ya abokanci ko ya tafi da wannan imani. Abin da ake so a ga sun tafi tare shine aiki. Ba makawa sai an samu aiki. Sannan wa sabri alal ibtila, sannan sai an samu juriya akan haƙuri, akan jarabawa. Dan adam sai an jaraba shi. Mutum kawai ya zo ya ce ya yi imani, ya haddace ƙur'ani misali, ya taimaki addinin Allah da duk abin da Allah ke so a taimaki addinin shi da shi, wai shi nan jira yake yi wai Allah ba zai gwada shi ba. Ai ba zai yiwu ba. Tunda ya gwada waɗanda suka fi mu daraja, min babu aula mu kuma a ce mu ma mun shiga ƙarƙashin gwaji. Ya ce wa sabru ala ibtila, wa sabru ala ibtila, da yin haƙuri game da jarabawa, gwaji, da tabbatar da cewa imanin ya tabbata ko bai tabbata ba. Warrida bi hukmillahi ta'ala, sannan sai an sami yarda da sallamawa ga hukunce-hukuncen Allah madaukakin sarki. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk abin da ya faru mutum ya miƙa wa addinin Allah, ya miƙa wa qala Allahu qala rasuluhu, wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Mutum ya miƙa wuya cikin abin da Alkur'ani da sunna suka yanki. Mali ce wa zalika taklif. To wannan shine kallafawa, abin da aka dora mana. Wannan azumin kallafa mana shi aka yi, dora mana shi aka yi. Allah ya ce daga 1 ga Ramadan kar wanda ya ƙara cin abinci daga hudowar alfijir zuwa faduwa rana. Duk wanda ya yi shikenan, ana sa rai mutum ya sha. Wanda bai yi ba shikenan zai san sauran. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari ta bata. Da musulmi da kafiri dan umarce mu da yin azumi. Mu musulmi mun yi, muna fatar mun sha. Wanda ba su yi ba, kafirai kenan, akwai da za a tambaye su ina maganar azumin da aka ce ku yi. To a lokacin ne za ga ido ya raina fata kuma ba su da amsa. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukin sarki ce alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Wannan bayanai sun sha gabata a kai. Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan haruffa. Ana ce musu al-huruful muqatta'a. In ka tattara su gaba ɗaya su 14 ne. Malamai dai a dunkula abin da suke cewa ba za ka ce ba su da ma'ana ba kwata-kwata. To mu dai ma'anar da muka fahimta, kamar Allah na kalubalantar kafirai cewa ku kafirai da kuke tutiyar kun iya magana, musamman mushrikan da Qur'anin ya sauka a cikinsu, to ga wasu baƙaƙe nan wanda da irinsu ne na shirya wannan alƙur'anin, to ku zo da misalin shi mana. To da kan aka ce alif harafi ne daga cikin huruful hija'iyya wanda da shi ma ake buɗe haruffa. In an ce ina yake fita, amma sai inda yake fita yana fita daga ciki. Ga lamun ɗaya ne daga cikin haruffa na hija'iyya, a ina yake fita? Yana fita a harshe. Ga mimun harafi ne daga cikin haruffa na hija'iyya sananne, a ina yake fita? Yana fita a tsakanin labba guda biyu. To sai malamai suka ce in mutum ya zo me suke nufi, sai a ce Allah shi ya san me yake nufi da su, kawai dai mun iya fahimtar wancan ko wancan. To a ƙarƙashin haka malamai ke cewa A karan kansu su waɗannan haruffa guda uku, da alif da lam da mim, wanda za ka ga an buɗe surori da dama da su. Yanzu misali gashi an buɗe wannan sura ta Al'ankabut da alif lam mim, haka aka buɗe Bakara alif lam mim, haka aka buɗe Ali Imrana alif lam mim, Luqman alif lam mim, Rum alif lam mim, Sajada da sauransu. Sai malamai suka ce akwai wani sirri da ke ƙarƙashi. Duk surar da aka buɗe da waɗannan haruffan guda uku, alif lam mim, to duk matsalar da aka ɗauka a surar, to za a baka labarin farkonta da tsakiyarta da ƙarshenta. Suka ce bibiyar surorin yasa suka gano haka, kuma da suka dawo haruffan sai suka ga eh, to kenan su waɗannan haruffan guda uku kamar tun tashin farko suna baka saƙo. Saboda in ka lura da alif yana fita ne daga mafita ta farko, ita ce ciki. Lamun yana fita ne daga mafita ta tsakiya, shine harshe. Mimun yana fita ne daga mafita ta ƙarshe, wanda ita ce shafata ne. To yadda waɗannan haruffan ɗaya na fita a mafitar farko da tsakiya da ƙarshe, to haka surar duk matsalar da aka ɗauka a ciki, to za ga an tattauna farkonta, an tattauna tsakiyarta, an tattauna ƙarshenta. Wanda Bakarar haka take, Alu Imranan haka take, Ankabut ɗin haka take, Rum ɗin haka take, da sauran duk surorin da aka buɗe su da alif lam mim. Suka ce kuma wanda aka buɗe su da hamim kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, da an gama kawo su za a kawo wani abu mai alaƙa da ko dai karatu ko rubutu ko kuma ilimi, wanda in ka bi duk hawamim a haka za ka gansu. So da ka dai alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan harufa guda uku. A hasiban nasu, shin mutane zato suke, ayyuttaraku, a ƙyale su, ayyaqulu amanna, kawai saboda sun ce mun yi imani? Mutum ya zo wahalar duniya ta ishe sai ce bari mu je wurin tafsirin musulunta. Wai yanzu tsammani yake kawai da ya ce ya musulunta shi kenan sai abubuwa su buɗe, aikin da aka kore shi a mayar da shi, dukiyar da ta tafi ta dawo, rashin lafiyar da ke fama da ita ya warke, shikenan waɗanda suka tsangwame shi su dawo su rungume shi su tarairaye shi. Allah ce wai a cikin ku akwai mai wannan zaton? Duk mai wannan zaton ya faɗo, ba sunnar Allah ba ce. Shi haka ya tsaro cewa in bakinka ya furta na yi imani, to a lokacin Allah zai kai ka duniyar gwadawa don ya gano imanin iya na fatar baki ne ya ƙirga ka cikin munafukai, ko ko imanin ya kai ga gabbai gaba ɗaya ya ƙirga ka cikin muminai. To da yanzu in ka ce a daɗin baki ne, akwai wanda shashashan gari ne saboda zaƙin baki sai ya riga limamai shiga aljanna, inda Allah ya ɗauki karatun fatar baki. Za ka je shi rambaɗau rediyon tarayya ko BBC, nyam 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 su ne na Allah. To amma in ka dawo a ƙarƙashin ƙasa a aikace me yake yi? Bai komai. Allah ma bai san shi a karance ba. Zaƙin baki ne kawai, abu ne ya haɗu da masu bakin faɗi. So da haka Allah yake cewa shin mutane suna zaton ayyuturaku, a ƙyale su kawai mu bar su, mu ce kawai su wuce su wanke kori su shiga aljanna, ya kulu ai bi qawlihim amanna, kawai saboda sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, ba tare da an jaraba su ba ko an fitine su an gwada su. Ai la yuftabaruna bima tabayyana bihi haqiqatu imanihim min mashaqqit takalif, ba tare da mun gwada su ba har haƙiƙanin imanin su ya bayyana daga da'irar ababen da muka ɗora musu na takalif. Yace kal muhajarati, kamar muga sun yi hijira garin da suka saba, inda suke da dukiya da ƙaddarori da walwala da dangi da 'yan uwa, a ce su bar garin, wannan gwadawa ce. Wal mujahadati, da yin jihadi na ɗauka addinin Allah, mutum na kallo a kashe shi ko a naƙasa shi ko a yanke mashi wata gaba, jarabawa ce. Wa rafdi shahawat, ko kuma a ce mutum ya aje son rai shi. Kowane ma'ana yanzu da zaka bincika da jiya ne nan wani zuwa yanzu, jiya kamar yanzu wani ya sha ledar fiye wata ta kai 5 saboda zafin rana, amma yau ko tunanin ba ka yi, gwadawa ake yi. Wani zai iya shiga bayi yanzu ya shiga lungu ya sha, ko ya zo alwala ya kai makura wajen kurkurar baki.
Ya sha kwata, ya zuke kwata, ya dan tofar da kwata, shikenan. To amma kaga me yasa ka yadda sha'awarka dan ka yi abin da Allah ke so? To wannan yin abin da Allah ke son jarabawa ce, gwaji ne. Allah ne yana so, Allah na so ne ya fito da hakikanin imaninmu. Wa waza'ifit takalifi wa anwa'il masa'ibi, da kuma sauran ayyuka na kallafawa mutum. Ana sanyi, Allah ya ce ba za ka yi sallah ba sai ka yi alwala. Kana jin daɗin bacci, a ce fita ka yi sallar asuba. Kana da dukiya, ce raba kaza ka fitar da zakka. Manomi ne yayi buhu 100, ya gama cashewa, an ɗinke, za a shiga sutuwa, ce a'a, ga sako daga Allah, buhu 10 ka ba talakawa. So ake a ga wayaya yana ɓata rai, munafiki ne. Ce eh, buhu na da waye ce a bara? Ce Allah ne shi ya faɗa, ce shi ya faɗa tun kafin a yi ruwan mai sabulu ma, tun kafin a yi ruwan ya faɗa, tun kafin a yi gonan ma ya faɗa, tun kafin a yi mai gonar ya faɗa. Mutum na ƙin bayarwa, sai Allah ya ce eh, to wannan ya faɗi gwaji. In ba haka ba, waɗanda za ka ɗauki wannan buhu 10 daga cikin buhu 100 na zakka ka ba su, in Allah ya ga dama kafin kiftawa da bismillah ya mai da su kamar ƙaruna. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah shi ke azurta wanda ya ga dama ba tare da ƙididdiga ba, ba tare da an san nawa ba ne. Wasu malamai ma suka ce a'a, ai ba ma haka ake nufi ba, wai ana nufin Allah zai iya azurta ka ba tare da ka san nawa ya baka ba. A'a, Allah zai iya azurta wanda ya ga dama, kuma ba wanda ya isa ya zo ce ma Allah ya kai haka. Ya ce Allah jiya fa ya fito daga jami'a, Allah za ka ba shi ga malamin shi da digiri 3 ba kayan aiki. Ba ruwan Allah, ba wanda isa ya ce ma Allah, Allah ya haka, layi ake bi. Ya za ka yi shontin, ya za ka yi tsallake? Mutum na faɗar haka, Ibnu Abil Izza al-Hanafi ya ce mutum ya kafirta. Saboda haka zai ba wanda ya ga dama a sadda ya ga dama da yawan da ya ga dama. Saboda haka dan ya ce cire zakka ka bayar, ba ya gaza ba ne, kai ma yake so ya taimaka. Dan duk wanda ka bayar din in ka zo za su ce a dawo lafiya, Allah ya ƙara amfanin gona. Kaga yanzu kai ka ci gajiyar ma buhu 10 da ka raba, kuma yanzu zai wuya wanda ka ba zakkan ne ya gana maka sata ya bari, ko ya ga wani zai banko ma gonar ka wuta, sai sun yi badar da shi a daji, kana gari kana shan ruwan sanyi. To kaga kenan kai ka ci gajiyar abin, Allah ba zai ci ba. To amma me yasa ya ce ka bayar? Dan ya gwada ka, gwaji ne kawai. Ana kiran asuba, tashi ka tafi. Me yasa ya ce aje a yi asuba? Me zai hana ya bari mu riƙa haɗa ta da sallar duha ƙarfe 8 mu yi? A kawai gwada me yake so ya zami. So da haka gwaji ne da aikace-aikace na ibada masu nauyi da waɗanda jiki zai ga suna da wahala. Sai Allah ce to su ɗin yake so a yi, ga kuma yadda yake so a yi dan ya ga za mu yi ko ba za mu yi ba. Wa anwa'il masa'ibi, da kuma nau'uka na musibu. Sai a samu wani rashin lafiya, sai a sama wani talauci, sai a sama wani ɗimuwa, wani sai a ɗora mashi nakasa, wani sai a ɗora mashi gajiyawa ko rashin fahimta, wani kuma ya zama irin abin da Hausa yake ce mai rariyar hannu, kullum shi ke da wahalar amma samun na wani wuri. Duka waɗannan musibu ne da Allah zai ɗora wa mutum. Fil anfusi, a cikin rayuka, wal amwali, da dukiya. Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wath thamarat. Lati wa bashir sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya alƙawarin sai ya jaraba mu cikin waɗancan ababe aƙalla guda biyar da ya faɗa nan. Bi shay'in min al-khawfi, Allah zai gwada mu da tsoro, mu riƙa bacci da ido ɗaya. Yanzu akwai hanyar da ba za ka yadda ka bi ba, kilomita 20 ne ko 30 kawai, amma ba za ka yadda ka bi kila da daddare ba, ko da sassafe, ko da yamma, sai ido na ganin ido, kila ma sai da rakiya. Gwaji ne Allah yake so ya mana, mu ga wajen wa za mu koma da neman mafita, sannan idan mafitar ta samu, gunwa za mu koma don godiya. Duka wannan gwaji ne. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da yunwa, ka gana ƙarancin abinci. Wani malami ya ce ba ma ƙarancin abinci ba shi kadai ba ne yunwa, ga abincin a ci amma ba a ƙoshi, ko an ci an ƙoshin amma baya tasirin da yake yi a jiki. Ya kamata in an ci an ƙoshi ya samu kwanciyar hankali, a samu natsuwa, a samu al'amuran da ake so a samu daga cin abinci. To sai kaga an rasa su. Duka wayannan suna cikin ababe da Allah Maɗaukakin sarki Zai gwada bayi a kai ya ga cewa za mu yi haƙuri ko ba za mu yi haƙuri ba. A wani wurin Allah yake cewa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. La ce lalle za mu jaraba ku a dukiyoyinku da rayukanku, kuma wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Za ku riƙa jin magana ta cutarwa daga waɗanda aka ba su littafi kuma daga mushrikai, kalma ta wulakanci ga addini, ga ko masu addini ko sha'ira min sha'ir addini, za ku ji su karara. Wani zai iya zuwa ya ce a azumi azumi yake, ba za a rage lokacin tashi aiki ba, wanda ba zai zo ba kaza kaza, ko kuma wani ya faɗi wata muguwar magana ga shugabanni ko annabin addinin, jagoran mu na annabta a shi addinin. Allah ce duk ku ya haƙuri, za ku riƙa jin ire-iren wannan. Haka suratu Alu Imran yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa nablu wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, sannan wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Waɗannan ayyukan da muka yi da abubuwan da muka aikata, to kuma su ne za su zama ababe na sakayyar mu. Haka suratul Anbiya, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Za mu jaraba ku da alkhairi, za mu jaraba ku da sharri. So da kowane mutum ƙarƙashin jarabawa yake, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin yake cewa kowane mutum ka gani a duniya akwai ɗayan ababen hawa da aka umarce shi da ya hau. Ko dai Allah ya ni'imta ka, so ake a ganka akan dokin godiya, kana ta nanatawa, kana ta sukuwa, irin dokin nan ne ɗan dubu. To irin shi ake so duk wanda aka yi wa ni'ima a gan shi a dokin godiya. Wanda kuma aka kuntata mashi ya shiga wani yanayi na takura, to shi ma akwai dokin da aka bashi. Dokin shi bai gaza wancan lafiya ba. Duk inda dokin godiya ya je, to dokin haƙuri zai iya zuwa wurin, kuma a mintunan da wancan ya je. To wanda aka kuntata mai shi kuma ana so a gan shi akan dokin haƙuri. Da ka hango mutum a ƙasa ba dokin godiya ba dokin haƙuri, Allah ya kiyaye, da alamun hasabu jahannama ne, akwai yiwuwar ɗan wuta ne. Su ne ake kwashewa da faka a watsa wuta kawai. Ai dole ka hau ɗaya, in ba ka wani zai iya fitowa ne ce shi wallahi shi dai Allah bai mai wani abu ba, yabo dai ba fallasa. Allah a Allah bai, Allah baya haka, dole ka zama ɗaya. In ku mutum ce to su dai su da Allah ba yabo ba fallasa, to bai da hankali. In ko yana da hankali munafiki ne. Kaga ya kamata a kaurace mashi, fa yajibu hijranuhu, kamar yadda malami ya halari ya ce. To da haka Allah zai gwada mutum ya ga yaya al'amuran shi za su kasance. To Allah ya yi alƙawarin sai ya gwada mu wa anwa'il masa'ibi fil anfus wal amwali, da nau'uka na jarabawa da musibu da za su iya samun mu a rayukan mu. Kana zaune sai a ce an kama wani dan uwanka, kaga musiba ta shafi rai, ta shafi dukiya, ta shafi ma kwanciyar hankali da lafiya. Sannan ya ce liyatamayyaza al-mukhlisu min al-munafiqi. Wai me yasa Allah ke wannan gwaji? To amsar ita ce Allah na gwada mu ne dan ya gane me yi don Allah da munafikin cikin mu. In ba haka ba aka saki abun babu gwaji, kowa sai zo ya da'awar imani da fatar baki, kuma yana jiran ne a busa ƙaho kawai ya wuce aljanna. A bayan abun ba haka yake ba. Wathabitu fi dini min al-muttaribi fihi, kuma Allah na gwada mu ne dan ya gane wanda ya tabbata a addini da ɗan taɓa kiɗi taɓa karatu a addini. Wani za ka ga yana bautar Allah ne kamar yadda za mu ɗan ji nan gaba kaɗan, yana bautar Allah ne in ya samu abin da yake so. Wa minan nasi mai ya'budullaha ala harf, akwai wanda yake bauta ma Allah a gaba, yana nan a gaba. In Allah ya bashi abin da yake so sai daga musulunci kenan, masha Allah, masha Allah, sunna sak, ba gudu ba ja da baya. Wa in asabathu fitnatun inqalaba
خير
wa in asabahu khairun ma annabi, in alkhairi ya same shi sai ya natsu ya ce masha Allah, ai sunna kenan, musulunci kenan, ai mu ba gudu ba ja da baya. Saboda me? Ya samu alkhairi, yana musulunci, ya samu alkhairi, ya nema jarabawa ko aiki ko wata dukiya ko kaza ko kaza, ya samu, jiki lafiya lau, iyalai lafiya lau, yana da abincin yinin, shikenan. Kaza annabi yake cewa duk mutumin da ya wayi gari shi karan kanshi jikin shi lafiyar shi lau, Iyalanka kaf, iyaye, 'ya'ya, mata, gida, dangi, duk lafiyar kulau, kuma kana da abincin wannan ranar. Ba a maganar gobe fa, kar ka damu da gobe, za ka iya tara kuma ba za ka kai ba. So da yawa za ka ga wani yana ta ƙoƙari ya ce, wane, ɗauki kuɗin nan mana ka ɗan ci abinci. Ce wala gobe na aje, sai gobe ne. Ashe kila wasu ma manyan mutane kawai za a tattara wa girkin a yi masa na zaman makoki. Bai ci ba, an yi mai zaman makoki, lada nawa? Babu ko ɗaya. Da ya ci ma, da ya ɗan more, kuma da bai cutar da jikin shi ba. To idan alkhairi ya same shi, ita annabi. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala abin nan.
وجهه خسر الدنيا، وجهه خسر.
Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala Wajhi khasira ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin.
وجهه خسر.
Idan fitina ta same shi, ko aka jaraba shi a jikin shi, ko a dukiyar shi, ko a tattalin arzikin shi, in qalaba, sai ya dawo da baya, ala waje, mana sai ya baiwa musulunci baya, ce ba a yin addinin, ba a yi. Allah ce khasirar duniya wal akhirah, wannan mutumin yayi asarar duniya kuma yayi asarar lahira, zalika huwal khusranul mubin. To wannan shi ita ce asara mai girma. So da Allah na gwada mu ne dan ya tantance tabbatacce addini da kuma wanda ya tsaya a wanda yake raba kafa ko yake rawar jiki a addinin. Wal yanalu bis sabri alaiha awalid darajat, kuma domin mutane su samu darajoji maɗaukaka saboda haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah madaukin sarki yana cikawa masu haƙuri ladar su ba tare da ƙididdiga ba. In an je lahira, ladar da Allah zai ɗibo ya ba mai haƙuri, wani in ya kalla sai ya ga to ai da shi tun da aka halicce shi ma komi aka yi mashi haƙuri zai yi. Amma me yasa wani lokaci na ce ba zan haƙura ba, ni tari ne bana da haƙuri? So haka Allah zai ɗibo lada, ba wanda ya ce ma Allah ta yawa. Mu kanmu mu san iya yawanta ba, saboda ladar haƙuri ba ƙarama ba ce. To Allah na gwada mu ne, in ya gwada mu, in muna da rabo sai mu fahim, sai mu haƙura. Idan muka haƙura, ga ladar mun ci jarabawa, ga ladar haƙuri ta musamman da zaka tanadar mana. To shine mala yake nufi anan, yace fa inna mujarrad al-imani in kana an ikhlasin la yaqtadi an al-khalas min al-khulud fil azab. Domin tsuran imani in kana an ikhlasin la yaqtadi ghayra al-khalas min al-khulud. Idan mutum yayi tsuran imani amma ba waɗannan ababe na gwadawa ko na jarabawa, a gwada mutum a ga zai yi haƙuri, a yi kaza a ga zai jure, a yi kaza a ga zai jure. To idan ya zama an ikhlasin kana ala yaqtadi ghayra al-khalas, irin wannan imanin baya samarwa da bawa komai sai dai kuɓuta min al-khulud fil azab, kuɓutar da mutum kawai daga dawama azaba. A ce misali mutum imani yayi amma ba ikhlasi, kenan abubuwan shi baya yi dan Allah, yana tabariya. In an jaraba shi baya haƙura, sai yayi martani, sai yayi raki, sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. To irin wannan imanin idan an je lahira, malam yake cewa bai da wani amfani a wajen mutumin illa kawai ya hana shi dawwama a wuta. Amma kaga kenan ka'ida sai ya shiga wuta. Na ka ɗauke shi aka wurga shi wuta, Allah kaɗai ya san shekarun da zai yi. Daga nan sai a ciro shi, sai a fito da shi, din ya so sai ya shiga aljanna bayan ya gama gasuwa da soyuwa a wuta. Wanda kuma duk musulmi mai imani baya fatar a ce mutum zai yada zango ko na sakan ɗaya ne a wutar lahira. Ai tashin farko ya zama na mutum ya wuce aljanna. Sai Allah ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarabi waɗanda suka wuce kafin ku, min al'umami salifa, na daga al'ummomin da suka wuce, waɗanda suka gabace ku, bi anwa'in min takalif, da nau'uka da dama na taklifanci. Mun dora masu kaza, mun dora masu kaza, mun wajabta masu kaza, wal mashaqi, da ayyuka masu wahala. Fasabaru alaiha, sai suka yi haƙuri akan waɗannan ababe. Khabbab ibn al-Arat, kamar yadda yake a cikin sahih, Annabi sallallahu yake cewa sun shiga wani yanayi na kuncin azaba da takura a Makka. Yace sai sahabbai suka zo suka samu Annabi yana jingine da Ka'aba, wuya ta yi wuya. Suka ce, ya Rasulullahi, Ka roƙi Allah ya kawo mana ɗauki mana. Musibar nan fa ta kai musiba. Kafirai sai su kawo mutum su yanka. Ko yadda aka yi wa Ammar ibn Yasir, da Ammar din da Yasir din da Sumayya, julakancin da suka yi musu, da shi yadda aka yi wa Khabbab ibn al-Arat. Wata mace ce mara imani ta mallake shi, ta saka ƙarfe a wuta ya ja, ta zo ta manna a cinyar shi ya nutse a naman, sai ya huce ta cire, sannan ta ɗauke shi ta kai rana ta shanya, ta hana kuma a bashi ruwa. Ya ce, Rasulullahi, azaban nan fa ta yi azaba, ka roƙi Allah mu samu sauƙi. Sai annabi ya tashi daga jinginar da ya da Ka'aba, ya ce, ba ku da haƙuri, kun ci karaki, abinda aka yi ma waɗanda suke kafin ku ya fi naku. Ya ce waɗanda suka gabata akan zo da mutum saboda ya yi imani a haƙa rami, sai an rufe shi wajen cibiya ko gwiwa, sai a ɗauko zarto a ɗora a kan shi a yi ta yankawa, haka nan zai faɗi, nan zai faɗi. Wannan bai sa ya yarda ya bar musuluncin ba, haka ya ci gaba da yi. Ya ce ku yi haƙuri, bubuɗi da cin nasara suna nan zuwa. To kaga waɗanda suka wuce kafin mu an jaraba su da abin da ma ya fi abin da aka gwada mu da shi, don haka sun yi haƙuri sun ci nasara. Mu ma yanzu haƙurin dami mu ci nasara. Fasabaru alaiha, sai suka haƙura a kai. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah ya yi haka ne don ya bayyanar da waɗanda suke da gaskiya. Haka Abdullahi dan Abba zai ce fala ya'lamanna ana, kamar da al-Imam Tabari ya faɗa cewa abin da yake nufi shine dan Allah ya bayyanar mu jama'a mu gani, amma ba haka ba shi Allah ya toni ya san na Allah, ya san na shaida, ya san nashi, ya san wanda suka ƙi shi. Tun mutum na ciki da a wata 4 an yi rubutu abin nan almartabatul umriya, ma'ana mataki na rayuwa. Ɗan adam na da matakai da dama da ya wuto. Lokacin da mutum ya kai wata 4 a ciki an yi rubutu na abin da zai shafe shi a rayuwa. Thumma yursalu ilayhi al-malak fa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. To kaga an riga rubuta shaqi aw sa'id kenan, Allah shi ya sani. To fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, don Allah ya bayyanar da masu imani na gaskiya tsakaninku, fi imanihim ilma mushahada, a tsakaninku sani na a gani a gane. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma dan Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi ƙarya a cikinku. Allah ya ce da wane da wane da wane ƙarya suke, da wane da wane da wane suna da gaskiya a cikin addininsu. Allah ya alƙawarin ba zai bar mu haka ba, ba kuma zai tantance mu ba, face sai ya gwada mu ta yadda za a iya gane na Allah daga wanda yake ba na Allah ba. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Lace ma kana Allah, ba aikin Allah ba ne, ba sunnar Allah bace, liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Kawai Allah ya ƙyale mu'mini akan halin da kuke ciki a yanzu a daskare, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, sai ya ware mai kyau ko sai ya ware mara kyau daga mai kyau. Da wannan gwajin ake ganewa. Ka san wani in bai da lafiya ba zai bi Allah ba. To da ciwon kenan za a iya gane wane ne mai bin Allah a lafiya da rashin lafiya. Wani in bai da walwala ba zai bi Allah ba, sai ya tsinci kanshi a yanayi na fantamawa, sai ce to madalla yanzu a iya bin Allah. To sai Allah ya yi gwaji sai ya ga yaya za a iya gano yadda mutum yake. So da aka gwaji dole ne sai Allah ya yi shi a tsakaninmu. Abinda ake umartar mu da mu shine mu yi haƙuri. Allah ce am hasibtum, wai yanzu ku mutane har zato kuke yi an tadkhulul jannata, kawai a busa ƙaho ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Alhali Allah bai tantance waɗanda suka yi jihadi don ɗaukaka addinin shi ba da waɗanda suka yi haƙuri a cikin ku. Ai dole sai an tantance. Ai daga cikin tantancewar ma sai aka yi mana sirati a lahira, shi ma wata gaba ce ta tantancewa ta ƙarshe. Mai lange-langen addini na hawa rubtawa zai yi. Haka wani wuri yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum.
Yanzu kawai zato kuke yi ku shige aljanna, alhali irin abin da ya shafi waɗanda suka gabace ku bai shafe ku ba. Massatuhumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu. Musibu, alba'asa, baƙin talauci ya shafe su, wadarra, cututtuka sun shafe su, sannan wa zulzilu, an masa girgizar ƙasa. Ka duba wannan musiba, ana ɗaki a kwance ba lafiya, ba kuɗin abinci, ba kuɗin magani, bayan gari kuma ga ƙasa nan ta fara motsi ta shigo gari. Yanzu ba Allah ba zai tara wannan bala'o'in a sallama. Duk gwamnatin ta haka za a ƙara zaɓen ta a gaba? Ba za a ƙara ba. To amma Allah ya haka ne ga wai me za ku ce a hakan? Mutum na cewa Allah ga ciwo ga talauci kuma ka girgiza ƙasa, faɗa ɗin ka gani. Mutum na faɗa ya ce to kaga wanda nake so dama su ake so, jama'a kun gansu munafukai ne, yan wuta ne. Hatta ya ƙular rasulu, har ka ji manzo yana cewa walladina amanu ma mata nasrullah, wai yaushe ne taimakon Allah ma zai zo? Mu mun ga abin ma musibar kaman karuwa take yi. Allah ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qari, na taimakon Allah yana nan dab da ku. Taimakon yana ina? Yana nan a bayan haƙuri. Lokacin da Allah ya gwada mutum, za ka yi cewa kai wani halin da yake ciki fa abin ya kai abu. Da ce taimakon Allah na nan a kusa. An aka ce taimakon na ina, zai ce yana nan a bayan ya yi haƙuri kawai. Yana kasa haƙuri, yanzu ba ya kora haƙurin ba, to taimakon Allah ya koma tare da haƙurin, ya tafi gun wanda zai iya taimakon shi ya gani, kuma wanda zai iya taimakon shi. Malaman harshe a wannan aya suke cewa da Allah ce hatta ya kular rasulu, wannan abin yana nuni ga cewa abun da suke tattaunawa ko zantawa akai bai riga ya zo ba, tare da cewa akwai riwaya hatta ya kulur rasul. To idan aka ce hatta ya kulur rasul, abin ya riga ya zo ana tattaunawa. To duka biyun, musiba da ta so mutane kafin ta zo, Allah zai iya kawo taimako inda an haƙura an koma gare shi. Musibar da ta tunkaro mutane kuma har ta shigo cikinsu, to ma damar an yi haƙuri an koma ga Allah, to kuma Allah zai kawo taimakon shi. A koda yaushe Allah baya kyala mutane face sai ya kawo musu gudunmawar shi. Wala ya'lamanna al-kadhibin, sai ce am hasibal ladina ya'maluna
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Yace am hasibal ladina ya'maluna sayyi'at, shin ko waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, nan as-sayyi'at ash-shirkiyat, ash-shirk wal ma'asi, shirka da sauran ayyukan zunubi. Shin ko waɗanda suke aikata ayyukan zunubi suna zaton ne ay yasbiquna, wai za su iya tsere mana? Ai za ga wani a duniya na malayin ka tobarar da yake yi, sai kai zaton kamar ya samu lagon mutuwa ne, shi ba za ta ɗauke shi ba, ko kuma ya riga ya samu wata dabara da wani shortcut, dan an je lahira zai ki shiga wuta ya shiga aljanna. Amma in ba haka ba, Allah ya ce bai so, ko mutum ya ce sai ya yi. Allah ya ce yana so, mutum ya ce shi ba zai yi ba. Wani ma halakakken ba zai yi ba, ko kuma ba zai bari kai ba, ce kai ma baka isa kai ba. Yana ƙoƙarin kange ka daga hanyar Allah. Wani mutum ya zo gun wani babban malami Ibrahimu da Adaham, matashi ne, abokan shi kangararru ko tsararrakin shi marasa tauhidi da imani suna ta cin duniyarsu da tsinki, su yi sata su samu kuɗi, su yi zina da fyaɗensu su biya sha'awarsu. Shine ya zo ya ce akarmakalla, ni ma ba wata dabara a matsayin ku na waliyan Allah da za ka bani dama ni ma in yi wa'incan ayyukan ba tare kuma da an samu matsala ba a gobe kiyama? Za a iya, inda za ka iya abu biyar duk tsiyar duniya ka je ka yi. Ya ce abu na farko, radda mala'ikan mutuwa ya zo ka kore shi, ka ce ba za ka mutu ba. Da ya zo ka ɗauko sanda ka ce fita gaban mana gida. Ce inda za ka iya wannan, to ka cika sharaɗin farko, kai duk abin da kake so. Sharaɗi na biyu, idan ma an samu akasi a tun anan duniyar, in kana so ka saba wa Allah, kar ka yi akan ƙasar shi, kan ƙasar shi kar ka yi, kar kuma ka yi a saman inda saman shi take wurin. Kenan ka je inda ba ƙasar Allah ba ce, kuma saman ba saman Allah ba ne. To ka in kai ka cika sharaɗi na uku. Sannan.
Nan idan ka je filin alkiyama aka miƙo ma littafinka a hagu, ka ce ba za ka karɓa ba. Wai mala'ikan mutum ma ya samu sa'ar ka ya kai ka lahira kenan. A ce ga littafin ka, wa ma man utiya kitabahu bi shimalihi, ka ce ba zan karɓa ba. Ai kaga yanzu a iya manna result, kaga ka faɗi ka ki koma department ɗin ko? To a lahiran ma kawai kai ma Allah haka. Na biyar, in Allah ya ce wa mala'iku khuduhu fagullu, ka ce mala'iku duk wanda ya taba ni za ta ɓaci. Yace indai zaka iya abu biyar ɗin nan a dunkule, duk tsintsi na tsiyar duniya ka je ka yi, na tabbatar baka da matsala, tunda dai kai ba za a iya saka wuta ba. Ita kar makalla ba zan iya ko ɗaya bai ce to ka bi Allah a hankali kawai. Ya ce yana so, yi abin da za ka iya. Ya ce baya so, ka bari. Shaidan ya zamar da kai kayi, maza maza ka koma wajen shi kai kuka ka tuba. Amma ka haɗu da shi ya ce ka yi kaƙi, ya ce kar ka yi kayi, kuma ka ƙi tuba, ya ce to sakamakon ba zai kyau ba. To wai kafirai suna zaton za su tsere mana ne, ya futu na fala nan takimu minhum, ba za mu iya azabtar da su ba, ba za mu iya ɗaukar fansa daga gare su ba. Sa'a ma yahkumun, tir da abin da suke hukuntawa. Wannan hukunci da kafirai ke yi ya munana, a ce kafiri na jin cewa wai kamar ya fi ƙarfin Allah. In ka kalli kuma kafirai da rayuwarsu, ka iya cewa kai tsaye a haka suke rayuwa, kawai gani suke yi Allah ma ba abin da zai musu. Wani zai ce to kun ce abi Allah, Allah ɗaya, shekarar mu 30 muna cewa Allah uku ne, sai promotion muke samu, kasuwanci sai riba ake samu, mun yi rashin lafiya mun roƙi Jesus ɗin da waye da waye da Allah da gunki da saniya da mangwaro in a Indiya ne, kuma duk an warke. Saboda ba abin da zai faru. Allah yana masu talala ne. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata. Ranar da ya riƙe mutum shikenan. Annabi yake cewa inna Allah la yumli lil zalim. Allah yana talala mai kamar sake ga azzalimi, hatta idza akhadahu lam yuflithu. Duk ran da Allah ya damƙi azzalimi shikenan, ba zai ƙara ba maganar kucewa, ya riga ya shigo hannu. Shi da dawowa duniya don ya gyara ko ɗaukar fansa, an riga an wuce wannan wurin. To saboda yanayin lokaci sai mu dakata nan, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 5, man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at. Abinda na fara daidai Allah ya ba lada, kuskuren da ke cikin Allah shi yafi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalamu alaikum.